أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البراءة majalisi na 107, darasi na 54, hijirar miladi 1441, ya miladi 2019. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على رسوله المصطفى محمد المشهور على خلق عظيم وعلى آله الذين تركوا فينا من بعده فقدم في كتاب الله العظيم. من تمسك بهم نجا، ومن تخلف عنهم غرق في طوفان البغي والغي والهلكة. وعلى المتمسكين به من الأصحاب والأتباع وسائر الأمة إلى يوم التلاق. أما بعد، na makara yau saboda shagalani babu a ammu anil muhim. Wallahi al'umma, shagala ta da wannan aiki na hidimtawa hadisan ma'aiki ta fuskar tantance irin wannan gwiɓa da aka cusa da aka cika littafin tauhid musulunci da ita, ya sa ba na nishaɗin komai in ba wannan aiki. Wallahi ba na nishaɗin komai in ba shi. Dalili, shi yanzu wannan fa shi ne haƙiƙar addini. Sai an ma tantance me annabi alaihi salatu wasalam ya koyar a matsayin addini daga abin da yake tushe. Duba karatun mu na jiya. Annabi da ya koyar da cewa ko mai saɓan Allah ya ji ƙan dabba zai iya samun aljanna a nan duniya. Aka kirkiri ya ce a je a ta kashe dabbobi ba da dalili ba. Yadda za ku san kirkirarre ne, kalli karatun da muka yi jiya ko shekarar jiya. Da ɗauka nake Lahadi saboda karatun dama juma'a Lahadi ne, juma'a Lahadi. Jama'a ku kula. Na kawo mana duk kuka buɗe kuka gani. Lamba uku ce tsakanin annabi ya ce yadda kare yake mala'ikan rama, mala'ika masa shiga. Kuma aka shi karnuka. Aka matsa gaba. Ita wani mai da aka ce ɗakin ta aka je aka gina abin kanta. Lamba uku tsakani. Aka tambaye ta, ta ce ba ta san magana ba. Sannan ku duba ayoyin da na jero da suke karyata wannan tatsuniya. Ku duba muƙarana ta hadisai da na kawo suke karyata wannan tatsuniya. Ciki har da hadisin da yake Bukhari da Muslim na wannan kawo da ta ji ɗan kare Allah ya ji kanta. Amma ku gani malaman nan da suka tashi sai suka juya suka mara wa wancan hadisin da gashi an mutu a littattafan da aka mutu cewa ƙarya ne kuma. Amma haka shi suka ƙarfafa. Ayoyin Qur'ani sun ƙaryata shi suka ƙarfafa. Littafin da ya rawaito magana ya ƙaryata shi, haka shi suka ƙarfafa. Ya kamata da mutuntaka da tunani kyakkyawa suna musu hadisin, a haka shi ya burge su. Suka ce su a yi abin da za su yi ciya wannan batun jin kai ka ji ɗan kare a yi ma rahama addinin Yahudi ne. Su addinin su in kana son rahama ka kashe shi. Ka rubuta wannan. Wani ce a haɗa su me ake da biyu a ba shi ruwan kuma a kashe shi. Wani kuma ce a'a, abin da ake nufi dabba mai daraja ba wajen kan a dabba ba ne, wajen da dabba ita ta sai ta mai daraja sannan ka kyautata mata Allah zai ji kanka. Ba a dabba ba a jin kan rahama ce da a dabba yanayin dabba. Jama'a dan Allah san da kafirai suka ɗauko wannan suka nuna wa duniya. Ba a buɗe ƙofar ficewa ba. Na magana shiga ba. Ba a buɗe ƙofar sa mutane shiga. To yanzu mu da muke da irin waɗannan abubuwa da tafai, me za mu iya yi wa wannan?
Tun da tunani yanzu ba abin da ya zama wajibi akan duk musulmin kirki irin yadda za a tsame kitsan musulunci daga garwashi. Jama'a, mu shiga da gudu saboda na zauna ne na da wasu abubuwa, wani sha'anin Allah tun daren jiya abu ɗaya nake. Wata nukuɗa ce wadda yanzu za mu tauna yau, matsalar Washington da sahabi ne. Ai yanzu muka fara. Shin Jundab sahabi ne? To dama haka na kuke shi ce. A wani abu na tsinta daga daren jiya ya ɗauke ni har yau ɗin nan. Wani sabon abu na tsinta. Shi ne bayan da suka ɓatar wajen a gane Jundab ba sahabi ba ne. Sai yau kuma Allah ya kuma nuna wani abu. Ashe maganar da nake ta nema na rasa, sai da na samu madadi daga ma'aikin Allah. Haka zan kalli abu. Ya zama da inda na ga maganar nan tun ba na yi wani karatu a can, sai na bar alama shi wannan amsa ce abu. Ba tare da sun ambata ba, ba tare da ni na san akwai ba. Dubacen dubacen na gajiya sai zama ko ina na gani buɗa ne. Sai na ga alamar nan ina buɗa sai na ga magana. To abin ne ba wannan na an ya kai kwana kusan 10 da gani. Sun san da nake ta gaya muku, sun san me ga annabi, sun san ba sahabi ba. Ai ta kan wannan madadin na ba mu na san haka. To jiya sai na ga wani abu, wato ashe ita wannan maganar da nake ta na wahalar nema na laila duk sun kawo ta, illa abu biyu suke da ya sa ba za ka taɓa ganin ta. Ba wanda ya kawo ta da isnadinta, suka asami da na suka ɗora mata. Na ɗaya ke. Na biyu suka tattaɓa matanin, suka yi masa gyaran fuska ta yadda ba za ka gane shi. An sa hoda da jamaki an canja mai kama. To jiya kuma na gano wani. To yau ne ta sai wancan, sai ga shi ma ya yi wancan, shi ma ya yi wancan. Da na ware su duk wannan wahalar da na gama, ƙarshe kuma sai na sa alama na rufe na yi masu. Daga da